Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Dawowa a cikin razana ya ɗauke ni ya cicciɓe ni. Ya fito da ni, ganin jini yana zuba a jikina ya rasa maya zai yi da ni. Wajen Hajji nufa yana ta taimake shi ta taimake ta, tayi cikin fada tana me ya same ta? Me ya same ta haka zaka zo duk ka wani firgice a kanta? Shi dai ta yake a taimake shi. Matan gidan ne da suka ga halin da Muwar take ciki suka ɗauke ta, aka nemo abin hawa aka yi asibiti da ita. Ummi na kuwa ci gaba ta yi da sallanta, sai da ta idar ne ta umarci Adda da Mubina da Sibina asibiti su ga halin da nake ciki. Tare da yayi muna addu'a a cikin ranta ta koma ta zauna. Haka aka kai ni asibiti aka yi duk abin da za a yi aka ceto ni, domin dai an samu nasara a cikin jikina bai zube ba. Sai dai kuma sai an yi mini ƙarin jini, tun a lokacin kuma aka ɗora mini ƙarin ruwa. Na'im duk da shi ake wannan zirga-zirgar. Zuwa ya zauna domin a auna shi a gada ko jinin mu zai zo ɗaya. Ana gwada cikin ikon Allah ya daidai, aka ɗiba aka zuba mini. Sai da ya dawo gida ne yake gaya wa Hajja, domin shi dai baya rufe komai. Duk iya abinka baka isa ya maka ƙarya ba, dole ya faɗi gaskiya. Kuma tun a asibitin su ma ya gaya musu, inda Mubina ta yi mashi rashin kunya amma ko kan bai ce mata ba. Sauran matan ma ba wanda ya sai mashi faɗa domin sanin halinsa. Mazan ne da suka dawo kannan babanmu su ne suka rufe shi da faɗa, suka ce kuma ba zan koma gidan shi ba domin so yake ya kashe ni. Hajjaje ta shiga ta tsakalkale ta shiga mushi domin dai dama na in baya laifi a wajenta. Sai da ne kusan sati 2 a asibiti inda na maida jikina tukunna kuma aka maida ni gidan Ummi. Domin iyayen mazan sun ce ba za a koma, domin iyaye maza sun ce ba zan koma gidan shi ba sai ya daidaita nutsuwarsa. Haka na koma, Ummi tana kula da ni. Ina samun kulawa sosai. Sai da muka kusan sati a gida tukunna Na'im ya zo. Ummi bata nuna mishi komai ba. Shi kanshi mamakin ta yake yi tare da jin kunyarta. Saboda ko a jikinta bata nuna mishi ga abin da ya mata ba, sai ma ba mu waje da tai domin tana ɗaki na a lokacin. Ɗagowaye bayan fitar ta ya kalle ni ya ce ya jikin. Banza ne da shi ina kallon shi domin wani irin tsanarsa nake ji. Duk da a gefen zuciyata ina jin wani abu na daban a kan shi. Sai da na ga yana neman takura min ne da dole sai ne magana, na zarge ne mishi rashin kunya tas, kuma na ce in dai bai daina halinsa ba to babu ruwana, ba zan taɓa komawa gidan shi ba. Bai ce mini komai ba, haka ya tashi ya tafi bayan ya ajiye min siyayyar da ya muni. Sai da muka share wata a gida kuma yana iya ƙoƙarin shi yana zuwa, kuma a hankali ina ganin kamar dai ya samu canji a rayuwar shi, kamar dai ya rage wasu abubuwan. Dan akwai wani lokaci da ya zo min yake cewa yanzu mu wadda insha Allahu ki haƙuri gida, ba zan ci gaba da ciyar da ke da kayan haramun ba. Yanzu na koma bin mota, muna zuwa gari gari sauke fasinja. Duk da dai wani sa'in babu aiki, amma insha Allahu zan ƙoƙari in rake ki da halak ɗinmu. Nan na ƙara mishi nasiha sosai, ya tashi ya tafi. Yanzu koma za ka yi wurin saɓon Allah, ba za ka ambaci Allah ba ko ka manta ka yi tuban tsakaninka da mahaliccinka? Astaghfirullah tare da ambatan Allah. Jinginaye da bango, maganar da ne masa ɗazun ta shiga damushi a cikin kwakwalwar shi. Ni ba zan koma gidan da za a kashe ni ba domin bai san darajata ba. Ya ƙara tuno maganar da muke yi da Ummi lokacin da ya shigo ya ji tana min faɗa akan na koma gidan shi. Wani mugun ciwon kai ne ya sako mishi tare da saukar jini daga hancin shi. Wannan shine abin da ya dakatar da niyyar shi ta korawa ko busawa. Gidan shi ya nufa yana dafa da kanshi ya shige ɗakin baccinsa ya kwanta bayan ya cire rigar jikin shi. Rigingine ya tare da ɗora hannun shi a kansa. Goge hancin shi ya yi, ya rasa abin da zai yi da yanayin da yake ciki. Baya son ƙara a kan shi damuwa. Juyi ya tayi ya bacci ya ɗauke shi bayan ya sa wani ƙyalle ya toshe hancinsa. Bai tashi ba sai ƙarfe 2:30. Banɗaki ya shiga yayi alwala sannan ya wuce masallaci. Yana dawowa ya fara gyara gidan tas, ya cire zanin gadon ya shimfiɗa wani. Sannan ya kunna turaren wuta. Kafin wani lokacin gidan ya ɗauki kamshi. Bayan fitar shi daga gidan Hajja da ya je suka gaisa, ta yafa mayafinta ta nufi gidan Ummi.
Tun kafin ta shiga take ruwan bala'i, babu wanda ya kula ta sai ni ce da ta ishe ni. Na ce mata kina da matsala Hajja. Banda kaddara waye zai yarda ya zauna da Na'im da har kike tunanin an yi mishi sihiri? Ki saki komai ki kama Allah. Wai ba ai sai na ƙara taɓo bala'i aka tai mana rashin mutunci. Ranar sai da 'yar tsohuwar nan ta sa Ummi na kuka, amma ƙarshe laifi na Ummi ta gani akan me zan biye mata. Bayan sallar isha'i Mama Amina da Umma tare da Mubina suka raka ni. Mun samu gidan fes, don haka Mubina ta kai min kayana ɗaki, ni kuma muka kwaso sauran zuwa kicin. Fada sosai da nasiha suka yi mun, sannan suka bar ni ni kaɗai. Yara ɗaki na na yi na shiga wanka. Ina cikin sa kayan bacci ya shigo ɗakin. Kallo ɗaya ne mishi, ban kuma bi ta kanshi ba. Can da ya ga ban da niyyar mishi magana ya ce, "Muwa, kin dawo lafiya?" Lau na ce mishi a taƙaice, sannan na haye gadona na kwanta. Ganin ba da niyyar magana ya sa shi ficewa. Da ke ina da saurin bacci, nan bacci mai nauyi ya awon gaba da ni. Ina cikin baccin ne na ji kamshin turaren shi kusa da ni. Idanuwa na na buɗe na gan shi ya wani kwanta a kusa da ni. Turo baki na ne zan miƙe. Ya ce, "Ki kwanta kawai, bari in matsa daga kusa da ke." Komawa ne na kwanta, ban kuma tashi ba sai kiran assalatu. Na riga shi tashi, don haka na shiga kallon fuskar shi. Na shagala sosai, so nake na hango na kasu amma ban samu ba. Idan kallon bai miki ba, na kunna miki wutar ɗakin mana, za ki fi gani na sosai. Cikin gunguni na ce, "Me mutum zai gani a gurin nan?" Kyakkyawan saurayi mana. Janye jikina na yi na shiga ban ɗaki, dan matuƙar na ci gaba da zama da shi to ba makawa sai na faɗa mishi magana. Alwala ne na fito, ina ganin na fito shi ma ya miƙe ya shige ban ɗaki. Masallaci ya nufa. Kafin ya fita ya ce min, "Daga masallaci zan wuce, ga 2000 nan ko zaki buƙaci wani abu." Ban sani ba. Dan ban sani ba ko tafiyar za ta ɗauke mu doguwar hanya, gashi ba yawa. Sannan akwai kayan abinci har da kayan miya. To yanzu ba za ka dawo ka sa wani abu a bakinka ba kenan? Kallon agogon ɗakin ya cikin sauri don har an kusa shiga sallah ya ce, "Wani lokacin na ci idan kin yi da wuri." Juyawa ya zai fita, na ce, "To Allah ya kiyaye hanya, ya baku abin da ka fita nema. Ya kare ka daga sharrin abun hawa." Juyawa ya kalle ni ya kawai sai na ji ya bani tausayi. Juya bayana na yi na fara sallah. Tunda na idan na shiga yi mishi addu'a ba ji ba gani sai da rana ta fito. Jikina ya mugun sanyi don na tabbatar yanzu ya tafi. Dole ka bar wannan sana'ar don ban shirya ganin gawarka ba. Kuka ne ya ƙwace min, ina kalubalantar kaina da cewa ni ce sanadin fitar shi. Yau ma kamar kullum tashar dai babu daɗi. Da ke baban biyu ya saya mishi kunu a gurin wata kabilar Igala da dankalin Hausa. Tunda ta gan shi hankalinta ya mugun tashi, abin da ya kara mata hauka a tare da shi nutsuwar shi. Ƙarshe da baban biyu ya biya ta kuɗinta, ƙin karɓa ta yi. Da motarsa ta zo tashi ta cika mishi roba da kunu, sai wata roba ta cika mishi da dankali. Da ƙyar ya amsa. Yau ba laifi iyakar su Kogi suka tafi, a ranar kuma suka juyo da fasinja. Don haka suna shigowa tasha da misalin ƙarfe 7 da Rukayya suka haɗu. Iskanci sai a gurin da haka ya dawo mata da kayanta, bai ci wannan dankalin ba balle kuma kunun. Ana faka mota ya sallama ya nufo gida. Allah ya taimaka na yi girkin dare. Dan ba zan iya zama babu abinci a gida ba, dan ban san waye zai zo da daddaren ba. Da sallama ya shigo inda ya zube a jikin kujera bayan ya ajiye mana tsarabar mu. Ya ce, "Wash ni dan maraya, ina ma za a ce zan samu ruwan zafi na gasa jikina. Barka da dawowa, ya hanya?" "Alhamdulillah." Kicin na wuce na kunna electric na ɗora mishi ruwan zafi, sannan na shiga hidimar kai mishi abinci. Miƙewa zaune sannan ya ce, "Fulawa." Da sauri na ɗago kaina ina kallon shi don sunan banzaci zan ji shi ba daga gare shi. Ya ce, "Yes, you are my flower, don haka ajiye abincinki sai na yi wanka sai in ɗauko mai ki shafa mana a jikina ki mana tausa." Shiru na yi don na fahimci wata rashin kunya ce take fusgar shi. Ai kuwa bai ci ba sai da ya wankan, don gulma ya kawo min man zafi wai in shafa mishi. Haka na daure domin kan ne mishi tirjiya, domin dai na tausaya mishi yanda ya dawo. Na zauna na shafa mishi man zafin a kafafuwan shi da hannun shi. A wannan ranar na samu soyayyar mijina wadda ban taɓa zaton zan samu ba. Yau ita na samu a gurin Na'im, inda na ji Inda na ji soyayyar shi ta zauna a cikin zuciyata, kuma zan iya kiran shi da zaki na. Haka sha'anin rayuwarmu ya ci gaba da tafiya, wani irin kulawa Na'im yake bani mai cike da so da ƙauna. Sau da dama nakan tambaye shi, dama kana so na ne? Amsar da ya bani ita take kashe min jikina. Ya ce ai dole a soki tunda kika fito daga jikin managarciyar mace wacce take son wasu fiye da nata. Hajja tana zuwa har gidanta kullum ta mata faɗa, har yau bata taɓa nuna min ba, sai dai ita Hajja ce take faɗa min. To ai kuwa kin ga dole na soki ko? Daga haka baya kuma ƙara bani amsa wata tambayar. Bayan wata 4 ciki na ya fito das da shi, ga sana'ar da nake ta amshe ni. Dan har ciki suke shigowa sayan kayan ruwa. A ɓangaren da in ma haka ga bikin yaman da ya karatu da na yin anko lokacin da Mubina take faɗa mishi na ƙi yin anko, ya ji babu daɗi. A madadin ya ji kishi tunda ya san komai, sai gashi ya sayo min ankon. Ni ma na ciro kayan akwati na na ɗinka su har na cire turmi 3 na bawa Mubina da Nimra. Sannan na bada kuɗi aka ɗinka wa Ruwaida nata. Dan Maiduguri za a ɗaura auren kuma ina jin Na'im ba zai samu zuwa ba. Da kaina na je gurin baban biyu na nema masa alfarmar kwana 3. Shi kansa sai da ya jinjina rayuwar mu. Ta ko ina so nake na yi masa bazata. Dan na je gidan Ummi na bata 25,000 na ce Ummi gashi a saya mishi shadda dark blue da kuma hula. Takalmi na ga ya siyi sabo ba sai an siya mishi ba. Ai mishi kuma aiki a shadda, wannan duk ribar zoɓo da fiye wata ne. Ummi ce ta kalle ta ce ashe 'yan matan nawa an yi hankali. Dariya ne, na san dalilin da zai hana shi zuwa kenan. Muna cikin haka sai ga Salim shi ma da ya ji abin da zan yi amshi kuɗin, ya ce ni kuma zan siya mishi ƙananan kayan da za a saka a ranar dina. Yawwa mutumina, amma zan kawo ƙarar wata nas ɗin ku, na ga sai wani gani gani take min wata inyamura. Dariya ya ce wai ta nan shirme take, wai sona take, shine nuna mata ke, na ce ƙanwarki zan aura shine take fushi. Allah ya haɗa ta da Mubina kuwa. Dariya muka saka, muna cikin haka sai ga su tare da Nimra. Nan muka baje a ɗakin muna ta hira. Ba mu bar gidan ba sai yamma. Da ke shirin bikin Yaman ya sha mana kai, san ban lura da halin da yake ciki ba. Sai yau da ya dawo kamar mara gaskiya ya shige. Na ji jikin shi a mace. Na sha mamakin haka sai ban damu ba, na bi bayan shi saboda yana zuwa ban ɗaki ya shige. Ƙarar ruwan da na ji ya sa ni cewa wanka yake. Wayar shi ce ta shiga vibrating da yake ya siyi Nokia. Kamar ba zan ɗauka ba dan takanas Ummi ta mun faɗar ɗaukan wayar miji, sai na kundin bala na ɗauka. Da gurbatacciyar Hausarta ta ce haba Na'im, iya soyayya kawai za mu tsaya? Amma shine kake wani kira mun wata banzan matarka? Ni ma son ka nake kuma zan iya baka kaina ma, tunda har na saka maka jikina kake yanda ka so da shi. Sakan wayar na yi daidai fitowar shi a razane ya iso gurin zai taɓa ni. Na ce kar ka sake ƙazamin hannunka ya taɓa ni, na gode. Duk yanda nake maka har sai ka fita neman wasu a waje. Ina laifi ma a ce aurenta za ka yi, ashe lalacewar ka kake yi da matan tasha ko? Na gode. A gaskiya raina yayi masifar ɓaci. Dan zama ne na fashe da kuka sosai, ji nake zuciyata kamar za ta ƙone. Raina kamar wuta, haka na ɗauke mishi wuta baki ɗaya. Har lokacin bikin Yaman wanda muke shirin tafiya Abuja. Zube mishi kayan shi ne na ce idan yayi maka gashi nan. Mawada dan Allah ki tsaya mu yi magana, wallahi ban taɓa zina da wata ba. Oke, amma kana soyayya da ita ko? Sun koyar da kai yayi cikin jin kunya, na ci gaba da cewa da ke ka maida ni dutse sai ka je can kana lalatar ka, ni kuma ka ce min kana tausayi na ne ko? Shi yasa baka son taɓa ni. Hakuri ya ta bani amma na ki kula shi. Ina zaune da yamma na sallamar su shi da Ummi. Ban kawo komai ba, na mike na shiga kawo mata ruwa tare da zoɓo da abincin rana. Na zamo daga kujera ina gaishe ta, ta amsa sannan muka shiga hira sama-sama kafin ta sako abin da ya kawo ta. Duk yanda ta so na faɗa abin da na ji, amma na ƙi na faɗa mata, na bar shi kawai a cin amana ta yake a waje. Shi kuma ya faɗa mata wai na ƙi bashi yaƙinsa ne. Ya ce Ummi maganar gaskiya akwai wata yarinya da ta sako ni a gaba. Ummi gaskiyar magana shine akwai wata yarinya da ta sa ni a gaba. Tana so na. Kuma wallahi gudun ta nake sosai dan har marin ta nayi. Yarinyar ta zame min kamar kaska. Ba zan ce ga abin da yake faruwa ba, amma matuƙar za ta zo inda nake ina jin kamshin ta to ba da nutsuwa har sai na je gare ta. To shine ta kira ni ranan nan. Shine ita kuma ta ɗauka ta ji abin da ya faru, shine ta hana ni haƙina. Wallahi Ummi Na rasa yadda zan yi da ita, shi yasa na kawo ƙararta. Sakin bakina ne cike da mamakin irin rashin kunyar Na'im. Cikin fushi na ce, amma wallahi kai kayi asarar. Buge mun bakina ta yi cikin jin haushi ta ce, zan ɓata miki rai. Ai kuwa na fashe da kuka. Ci gaba ta da cewa, Na'im, abin da zan ce kawai shine ka ji tsoron Allah akan al'amuran duniya. Domin ita zina bashi ne. Kar ka ga baka ajiye yara ba ka yi tsammanin ka ci bilis, to Allah zai kama ka ta wani gurin. Kana da matarka, me za ka hango a gurin dattin kasuwa? Ina laifin aurenta za ka yi? Ina faɗa maka haka ne ba don ina mahaifiyar mu wadda ba, a matsayina na mahaifiyarka nake maka magana. Sai da ta wanke shi tas, amma a ruwan sanyi, sannan ta duro kaina. Har gwara shi dan a take ta zakulo laifina da kuma sakacin da ne na rashin tsayawa akan ibada. Kusan yanzu bacci ya cinye min lokacina. Sannan ta ƙara da cewa, gidanki na da ƙamshi, amma tunda na zo ban ji ƙamshi a jikinki ba. Kina nufin shi ba mutum ba ne? Da turare ta gaba da shi, ke kuma kina nan dimkin a cikin kaya babu kwalliya. To ki gode da abun bai yi nisa ba, tunda kin gano matsalar ki ai sai ki magance. An jima za su kawo miki turaruka. Da na so sai kin haihu, amma za a kawo miki, sai ki riƙa amfani da shi, za ki ga haske a rayuwarki. Haka ta mana nasiha sannan ta tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.